Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa jama'a musulmi, yau muna 30 ga watan Jumadal Akhir, wata na shidda na shekarar 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 21 ga watan 12, 2025 miladiya. Za mu soma karatun littafin Daw'ul Musalli na Sheikh Abdullahi bin Fodio, tagammadahu Allah bi rahmatihi, wanda ya yi shi ne akan gyaran sallah. Insha Allahu yana cikin wanda za mu ci gaba da karantawa lokaci bayan lokaci insha Allahu. Wanda daga ciki kahin fara a wannan littafi na Daw'ul Musalli, za mu fara magana akan tarihin mawallafin wannan littafi, ko in ce wani abu daga tarihin mawallafin wannan littafin gaba ɗaya. Da fata Allah muna kyakkyawan jagoranci. Al-Ustaz Abdullahi ibn Fodiyo ƙani ne ga Sheikh Usman Fodiyo, wanda suna nai huwa Abdullahi ibn Fodiyo, Abdullahi ibn Fodiyo ibn Usmana ibn Salih ibn Harun ibn Muhammad al-Mulaqab, wanda aka wa laƙabi da Gwarɗo, ibn Jabbo ibn Muhammad Sambo ibn Ayyuba Masarana ibn Buba Baba ibn Musa Jakkollo. To wa Musa, shi wannan Musan shine wannan wanda ya taho da ƙabila ta daga yamma, wato daga gehen ƙasar Mali, ko in ce Senegal, kamar da cewa, wato wani wuri inda aka ce ma Futa Toro, ya shigo a wannan yanki na ƙasar Najeriya a yanzu. Da ga wannan lokaci duk ƙasa ce ta Hausa. Wannan malami shine Shehu Abdullahi Fodiyo. An haife shi shekara ta 1179. Wasu malamai suka ce a'a, an haife shi shekara ta 1180 Hijiriya, a cikin alƙarya wadda aka ambata Marnuna, a cikin nan wani yanki a cikin Sokoto, a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Wurno. Da an ce Marnuna a nan Sokoto, to an san inda ake nuhi, ƙarƙashin hukumar Wurno, hanya ce wadda ita ce mararraba zuwa in za kana Isa, ko in ce in za kana Sabon Birni. Shehu Abdullahi ibn Fodi farkon neman ilimi ne, wato shi dai ya rayu a gida na ilimi, shi Abdullahi ibn Fodi, kuma a ƙarƙashin uwaye ma'ilmanta, a ƙarƙashin ‘yan uwa ko ma'ilmanta. To shi Abdullahi Fodi ya ambaci soma karatu ne kamar yadda ambata a littattafai ne daban-daban irin Ida'un Nusuh, Liya'us Sanad da kuma Tazyinul Waraqat. Ce farkon malamai na yi, wato mahaifi ne wanda gare shi ya sauke Alƙur'ani, wanda ake ambata da Muhammadu Fodiyo. Abinda a manufa ga kalimar Muhammadu Fodiyo shine mutum mai ilimi ko malami daga cikin malaman wannan ƙabila. Daga cikin kuma waɗanda ya amshi ilimi gare su akwai ɗan uwa nai, shaƙiƙi nai, shine a Sheikh Usman Fodiyo tagammadahu Allah bi rahmatihi. Sannan da kuma mahaifiyarsu Hawwa'u, wato ɗiyar Usman ibn Hammi ibn Al. Sannan akwai kuma mahaifiyarta, wato shi kuma kakatai, Ruqayya binti al-Alim al-Mashhur, wato ɗiyan malami wanda a shahararre a cikin wannan lokacin, ya ce fi ƙabilatina, shi Shehu Abdullahi a ƙabilar Muhammadu Sa'ad ibn Ladan ibn Idris ibn Ishaq ibn Masarana. Ka kenan kusan zuri'ar tasu tana da alaƙa da gehen uwa da gehen uba. Shehu Abdullahi ya ce tarakani walidi fi yadi a Sheikh Usman ba'da qira'atil Qur'an. Wato mahaifina ya bar ni wurin Sheikh Usman bayan na sauke Alƙur'ani, kuma su suka ce a hardace shi, don ya hardace Alƙur'ani ga abin da aka malamai suke magana akai da shekara 11. Kuma ga wannan lokaci namu babu ma mamaki, in har dore ana mamakin ga waɗannan abubuwa, to ba mamaki ga yanzu.
Da wasu sun ce a'a, da shekara 9 na rayuwa ta Shehu Abdullahi, ga wasu malamai suka ce da tabbaci sannan Shehu Abdullahi ya sauke Alƙur'ani, ya harci Alƙur'ani kuma har da mai kyawu. Ya ce to ya bar ni ga ɗan uwana shi mahaihin nau lokacin da ni harci Alƙur'ani ya miƙa ni garai. Wa ana ibnu 13 sanatan, ya ce ga lokaci ina ɗan shekara 13. To fa ahastu mabadi al-ulumi indahu, sai ni karɓi dukkan mabadi al-ulum indahu. Mabadi al-ulum irin abun da aka fara, irin gehen tauhidi a ce a fara da kaza, irin gehen sallah a fara da kaza, irin gehen fiqhu a ce a fara da al-Akhdari misali, irin gehen luga mu ce a fara da Alburda, irin gehen nahawu a ce a fara da Ajaruma, irin haka dai. To su ne mabadil ulum, waɗanda farko mataki ne na farko wanda mutum zai sani kahin ya cimma matsayin shigowa gwagwarmaya ta malamai, sannan da bincike akan wannan ilimi da ya karanta. Ya ce to duk na samu waɗannan. Ya ce wa hasaltu ila qira'ati tafsiril Qur'an, ya ce har kuma samu karanta Alqur'ani gare shi, shi Shehu Usmanu, min al-Fatiha ila akhir al-Qur'an, daga Fatiha ƙarshen Alqur'ani. Ya ce sannan ba sabkewa ɗaya ba, miraran, in ya sabke ya dawo, in ya sabke ya dawo. Wa hasu minhu ilm al-hadisi, kuma ni karɓi ilimin hadisi gare dirayatan kal Iraqi, tabka Alfiyatu min al-Iraqi, ya ce ya karance ta gare wa riwayatan, sannan kuma da riwayatan kal Bukhari, tankar Sahihul Bukhari ya karanta gare. Wa hasala li bihamdillah at-tabassur fi din, ya ce to alhamdulillah cikin wannan abu, ya ce kula da fahimta da ƙwarewa da hazaƙa sai ta samu garin fi daga addini, min failani nurihi, ta cikin hanyar da na samu ta albarkar biyayyar gada ni mai ta zama ne dan uwa ko malami gare ni kuma jagora na addini. Yace Allah cikin iko ne sai ya mini buɗe. To daga cikin wa min tawalifi al-mufida, daga cikin su ya karɓa daga cikin wato rubuce-rubucen da shi Usmanu ya yi, ya rubuta, wato ya yi ƙoƙarin karanci littattafan da duk Shehu ya yi. Wa min tawafilihi al-mufida al-arabiyya wal ajamiyya, wato ya unhwana da littattafai ne da ya rubuta da na Larabci da kuma Fulatanci, don Shehu ya rubutu a cikin Fulatanci, bai yi rubutu a cikin Hausa ba, sai dai an yi ɗauka ana fassara su, kamar ita ɗaya ta yi Nana Asma'u, wato gidan Waziri, ta ɗauka tana fassara su da Fulatanci, kamar Isa Autan Shehu kenan Kwari, shi ma ya ɗauka yana fassara shi da waɗannan, kamar shi ma Shehu Abdullahi ya ɗauka yana mayar da wasu da Larabci. Mun ga irin an ga irin wannan cikin Tazyinul Waraqati. Fi ma allafa, fa ma allafa kitaban, bai rubuta wani littafi ba, min awwal ta'alifihi, farkon dai rubutun da yake yi shi Shehu Abdullahi Fodiyo, ya ce Shehu Usman bai rubuta wani littafi cikin rubutun da ya kai har yanzu, ya ce sanda ya kama illa kuntu awwala man naqalahu anhu haliya, ya ce sai ni a farkon wanda ya fara karɓar littafin nan gare ko ya karance shi gare shi, ya ce galiban mafi rinjaye. Wa sahibtahu hadaran wa safaran, ya ce kuma tare nake da Shehu Usman in gida in tahiya ya kai. Wa ma faraqatuhu mus'ana yafi'an, ya ce ban bar Shehu Abdullahi ba, a ban bar Shehu Usmanu ba tun sadda nake ƙarami har ila an hasala lil ana qaribun min 50 sanata, ce sai da na kusanci shekara 50 muna tare da shi, duk inda yayi muna tare, in gida yake, in waje yake wurin watsa addini, in wurin jihadi ake, muna tare. Yace wa minhum, daga cikin su, wai cikin malamai na wanda karɓi ilimi gare su, ammina, wato Ibnu ammina, ba sambon su, ƙanin ɗan ƙanin ubansu, wa khalatina, sannan kuma da kawunsu, wane ne? Muhammad ibn Muhammad, shine Muhammad ibn Muhammad. Wa minhum, cikin su akwai ammuna, kuma akwai kawunmu bayan Ibnu ammin, akwai kawunmu, wa khaluna, da kuma wan ubanmu ko ƙanin ubanmu, akwai ƙanin uba da sannan kuma akwai kawunmu, wane ne? Muhammad ibn al-Hajj Al-Hasan ibn Hammi ibn Al wa Ibrahim, akwai kuma Ibrahim al-Barnawi, wa Muhammad ibn Abdurrahman al-Ma'ruf, wanda an kai sani bi Mujayi,